Salamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Abin da ya yawa a garin nan, ana yawan ƙwatan wa mutane waya, sai a ce yanzu yara ƙananu suna ƙwatan wa mutum waya haka kawai. Kana cikin tafiya sai a zaro wuƙa kawai, sai a zo a ce za a buga maka ko ka bada waya. To shawara na zo na ba wa mutane. Yanzu kamar alal misali wannan ya zo zai buga mun wuƙa, yanzu misali wannan ya zo zai mun ƙwace, a riƙe ta zaka yi. Misali sai wannan ya zo zai mun ƙwace. Abu na farko da zaka fara yi in kaga mutum ya roƙo wuƙa haka, dan yi kamar zaka buga. Idan kaga mutum ya yi ma haka, abu na farko da zaka fara yi, kallonsa zaka fara yi. Ka kalli cikin idansa, ka gane, ka kwantar da hankali, ka wani damu, ka wani daga hankalinka, yawwa, ka wani tada hankalinka, kawai kalli cikin idansa, ka ɗan yi haka, ka gane, kakka wai irin ka ɗaga hankalinka wai ka ce a'a, ka ɗan kwantar da hankalinka, kana kallon sa haka, kana kallon wuƙar, kana kallon sa, ka gane, ka dinga kallon wuƙar, kana kallon sa, kana kallon wuƙar, kana kallon sa. A 'yan sakanni za ka yi wannan abu, ba kakka wani ja dogon lokaci. A 'yan sakanni ka dinga kallon wuƙar, kana kallon sa, sai kai maza sai kai haka. Kuna ganin na dai ko? Sai kai haka. Misali wannan ce waya, kawai sai ka bashi. Yawwa, shikenan abin da aka yi. Kar ka sake ka ce za ka ɗau wani mataki bayan wannan, saboda in ka sake ka ce za ka ɗau wani mataki, kai za a yi wa illa. Salamu alaikum.